Sai ka yanka ka cinye, kana da wannan dama, amma shi dabban ba shi da damar ya yanka ya cinye ka. Kana da iko a kansa, ba shi da iko a karan kansa. Allah bai bari ba, yana bayi ya ce ya, amma kana hakan wai kullum ta ya zan ci? Mutanen ka duba sun fita daga bautan Allah sun koma bautan ciki. Daga ka zauna da kai da mutum sai ya ce wallahi tallahi ni yanzu fafatukan abin da nake ci ma nake yi. Kuma idan mun mutu da abinci a nan mutane suna ce, sai mutum ya zai ya ce dake kam turon ji tilon dulta gwanjo ma karon joyi, wai cikin ka ɗaya ma da 'ya'yanka biyu kana ga yaya za ka yi? Sai ka ce nan ana ta ce to abin da ya sa kake ganin haka, ka bar dabara kurum. Ai dabara ce ta sa kake wahala. Malhilatu fi tarkul hilati. Sai ka bar wayo abin da muke ɗin nan kai ma ka yi, sai Allah ya ma haka. Amma kai duk zuciyanka ta rarrabu, kana ga kamar Allah ma ba zai baka ba, ko in ya baka kana ga zai kare, haka kake tunani. Kuma in ka ba mutum zai ga abincin ka karewa zai yi. Kai baka da niyan bayin wani, baka da niyan alkhairi, to ta ina kuma Allah zai barka ka natsu? Mu kuma tsarin mu a nan guda ɗaya ne, Allah cewa muke da Allah, Allah ka tara bayinka kuma ka yi alkawari a alƙur'ani za ka ciyar da su, kuma tun kafin ka yi su ka ajiye arzikinsu. To Allah mun yi imani da ciyar da bayinka da za ka yi, Allah mun nemi alfarma in za ka ciyar da su mu zama sababi, mu dai mu zama sababi ta sanadiyar mu ka ba su abin da ka yi niyya, shi kenan tsakaninmu da Allah. Yanzu a nan garin ba ruwanmu, in mutum 1000 za su zo ma a shirye muke, ba abin da ya dame mu. Ka daina ganin wai yanzu haka an girka abincin mutum 1000 ko 2000, wallahi idan 1000 sun zo kuma sai sun ci. Kuma wannan mutum 1000 da za su zauna kwana 1000 haka za mu zauna da su, ba ruwan kan mutum 1000 su zo su zauna, kuma mu ba ruwanmu da sai wai bako zai zo, kar ya zo, kar kuma ya gaya mana. In kana so kai maganin mu kurin ka yi gayyan mutum 1000 kurin ba tsammanin mu ka zo ka gani. In ka zo sai ka tarar mun shi ba kaman kai ba ne. Wance ta ce za ta zo ta yi sati 2 a gidanka, a ina, a gidan nawa za ta yi sati 2. Tun kafin ‘yar uwarka ta zo hankalinka duk ya tashi. Murnan ka ran da za ta koma gidansu, kuma ran da za ta koma ma kana tunanin me za ka mata. Idan ta koma gidan kuma ka ce wance mata ce yadda za ta zo, to sai ga hankalinka duk ya tashi. To wannan shi ne ya sa Allah ne a riƙe shi ya zama Allah ɗaya, shi kenan yake ba mutane wahala. Ga kunan muna zaune, kunan masallacin nan ne mun kusan 100. Haka ne? Yanzu yawan nan naku aka ce in ka tashi za ka ci abinci sai ka yi gaban ka yana faɗuwa. To irinku yanzu ya kai 10, kowa in ya tashi ci zai yi. Kuma duk ran da muka yi murna mu abincinmu ne ya ƙare. Ran da a gida aka ce tuwo ya ƙare na fi jin daɗi. Eh, kuma yanzu muka sai gari buhu 10 kwana 2 ne ya ƙare. Duk kwana 2 muna sayan abincin 140,000. Eh, in aka dafa yau aka dafa gobe sallati ya ƙare 140,000 ban dafa kayan miya. Abincin 140,000 yau an ci gobe an ci ba za a ci jibi ba. Ba za a ci ba. Ko ga munan ka kalle mu ba a sana'a. Eh, ana zaune mun miƙe ƙafa. Sai ga mu kuma a sake wannan kaya a sa wannan kaya. Bayan ba sana'a ko ba aiki na gona har ila yau, ko ba ma kiwo. Ana zaune mun zuba gonan manzon Allah ido. A gonan muke ci, muke ya, don gonan yana cike da taki, kurin ba ruwan shi kenan haka ake zaune Allah. Yanzu gobe ka zo za mu yi karatun nan da kai haka za ka tadda ni a zaune, jibi ma ka zo haka in za mu yi shekara muna zuwa, in kuma ba ka so kana so ka ga kankat ka bar garin ku ka zo garin mu. Sai ka kura ido ka ga wannan aiki nake ba a yi, kuma kuɗi ba ka ga higansu sai dai ka ga fitansu. Alfarmar ba za ga higansu, amma dai fitansu da ya ka gani. Ya to kullum za a sai abincin 140,000 ai suna fita. Kuma daga dare ya yi gobanci a sake jibgo gari, da safe da ranar an gama abinci, da safe za a dafa kwano 100, da yamma kwano 100, nawa kenan? Kwano buhu 5. To buhu 5 yau za a dafa, gobe za a dafa buhu 5, waye gari buhu 2 ma bai isa ba. Kaga buhu 10 kwana 2, Kuma goma buhu 10 kwana 2, kaman kai ne dai da alafai ne biyu. Kaga wannan buhu goman? Kaga wannan buhu goman? Wallahi ya agun mu sauƙinsa ya fi ka sai kwano ɗaya. Dan kai an sa ka kwano ɗayan kana zulumi. In ka sai kwano ɗaya, to sayan kwano ɗaya agunka ya fi wahala agun. Ba mu da ba ruwanmu. Yanzu ana cewa ba abincin shi, alai sani na ce ka ba da gari na 140,000 ka kawo, kafin ya kawo kuɗin ya zo. Yana zuwa wani mutum ya zo ko da motarsa ko da kekensa zai tsaya, amma da menene dai kuɗin kuɗi zai kawo, kuma an kawo kuɗi ba ba ƙasƙanci. Wata rana mun roƙi Allah, na gaya muku muna neman kuɗi wuri janjan. Kurin wani mutum sai ya zo guri na, da ya zo muka yi ɗaki muka zauna ni da hima gaisa lafiya lafiya, na in ce da ka taba surutu nake so ba. Ka gana nan na roƙi Allah, Allah ya ban kuɗi, in shi ka kawo ka ajiye, in ba shi ka kawo tayi ka tafi. Ya ce hi na kawo ta ajiye, da muka duba 160,000, na ce yau tayi ka tafi, dama hi ne. Ka tsaya kana Allah, na roƙi Allah zai ban kuɗi, ka tsaya kana min wani firan banza, ka min wani fira kuɗin za ka ban abin da aka kawo ka ka kawo. Ka daina yadda ka roƙi Allah wani yana tsaya yana ɓata ma lokaci, yau wani fira zai maka, Allah ka ce ya baka kuɗi, an kawo kuɗin ya ajiye ya tafi. Ba wani maganan ɓata lokaci ko a tsaya ana wani mai ba ruwanku. Kuma yanzu haka duk wanda ya kawo kuɗi yanzu na fito karatu ba zan jira shi ba. Ba ma jira, wai yanzu ka kawo min kuɗi, na san kuɗin ka kawo, amma niyya irin na wallahi inda na fito karatun nan ba zan jira ka ba. Kai ka san yadda za ka yi da kuɗin, sai dai ka je ka ba wani ya ba mu, amma ba za mu jira wannan kuɗin mu karɓa ba. Kuma sannan baya da wannan har ila yau, ko ka bugo min waya ka ce kana zuwa, ba zan fita a gidana ba sai ƙarfe 9. In kana jiran kuɗin kaga ban fito ban ka isa ka mayar garinku. Yau ka ce ai aka maka Allah jira nake ai ina jira. Na'am. Hash yayin da Hashim ya samu ya kusanci wannan Salma ‘yar Amru, hamalat minhu, sai Salma ta ɗauki ciki fi lailatiha a wannan dare nata da Abdul Muttalibi, aka samu cikin Abdul Muttalibi jadd Rasulullahi, kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa ina Hashim, sannan Hashim a kama ma ya tsaya da ita fi izin cikin buwaya wa kairin da yawan alkhairai wa baƙi a ahali Yasriba, mutanen Madina Yasriba suka wanzu kulli yawmin kowane wuni ya amaluna wala'ima suna aikata walima, wa yudimuna nasa suna ciyar da mutane abincin walima ikraman saboda karamci li Hashim ga Hashim dan Abdul Manafi wa sahabahu da jama'a tasa. Wa amma Salma, amman kaga ita Salma yar Amru, fa inna cewa ita kada za da husnuha kullun Allah yana ƙara mata kyanta wa jamaliha da kyan adanta ala nisa'i Yasriba ga matekun birnin Madina, wa hum yanuna duk matekun suna taya ta murna bi sharafi da ɗaukaka al'ali maɗaukaki allazi kasa Allah ta'ala bi abin da Allah yake bi Salma da ita min dunin nisa'i kuma bayan mateku. Qala al-Bakari, Shaw Bakari ya ce da mu lamma tazawaja Hashim bin Abdul Manafi, yayin da Hashim dan Abdul Manafi ya auri Salma wadda kalabiya yayi dukuli da ita ala Salma bintu Amru ga Salma yar Amru ibn Yazidu dan Yazidu an-Nijari yar kabilan Nijariyawa, hamalat minu bi Abdul Muttalibi, anan ne aka samu cikin Abdul Muttalibi jaddar Rasulullahi alaihi wasallam kakan wannan annabi namu. Fanta kalan nur, daga nan sai Allah ya cira ta wannan haske allazi kana bi waje Hashim, hasken da yake fuskan Hashim ila waje Salama zuwa ga fuskan Salma bintu Amru yar Amru. Faza da husnuwa, sai Allah ya ƙararwa da Salma kenta wa jamaluha da kyan adanta, wa sha'a Fi jamil akdari, sai labarin Salma ya dinga daidaita ga dukkanin yankuna alakadaro na duniya baki ɗaya. Wala amsa da labarin Salma ya kai ga sauran birane. Wa kanat Salma ta kasance idza mashat fi shawaril madinati, duk lokacin da Salma take tafiya a layukan birnin Madina, tunadi al ahjaru, sai itatuwa su dinga kiran Salma, wal ahjaru da ƙananan tsakon kwani, bi tasalimi suna ce da Salma, assalamu alayki ya Salma. Itace suna mata sallama, duwar wasu ma suna mata sallama. Walam tazal, Salma bata gushe ba, ta tahaddasa kalbu, tana zantar da halatta, bima tara da abin da ainihin abin da Allah yake nuna mata. Wa Hashim ya hazirwa, Hashim yana tsoratar da ita, yana hana ta. Wai tukimu amruha, yana rufe lamarinta anin nasi gabarin mutane. Falamma kana lailatu, wata rana daga dararraki, dare mina layali, daga cikin dararraki, samiyat Salma hatiban, sai Salma ta ji wani mai kururutawa yana kururutawa.
لقد سئت بأكرم من مشى بخير الناس من هرر وبادي.
Sai wannan mai kururutawa ya ce laqad sa'adat, yau Salma haƙiƙa Salma kin azurta biya ƙarami da mafi ƙarancin mammasha wanda yake tafiya a doron ƙasa, bikairin nasi, Allah ya bibita ki da mafi alkhairin mutane, min hararin ga wanda suke birane, wa badin da wanda suke ƙauye, Allah ya azurta yi da mafi alkhairin mutane.
محمد النبي وددته روحي شفيع الناس في يوم التنادي.
Muhammadan, Allah ya azurta ki da annabi Muhammadu. To ka gani ba ce ma Allah ya azurta ta da Abdul Muttalibi ba saboda mubalaga. Eh, Allah ya azurta ki da annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
To sirrin da yake nan dangane da iyayen annabi, Allah ya mana arziki da gamdakatar, ya hore mana annabi ko? To wannan mai kururutawa ne daga Allah aka ce Salama Allah ya azurta ki da annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
To idan Allah ya gaya mata haka kuma sai me nan gaba a duniya? Sai arziki. To ya za duk wanda bai san iyayen annabi ba yayi a hankali. Iyayen annabi a duk duniya ba mutane masu daraja irinsu. Imana ai Allah komai sa a tsare yake ai. Komai na Allah ya tsara. Kaga annabi Adamu duk darajar da ya a duniya albarkacin annabi ne. Eh, duk darajar da annabi Adamu ya samu babu wata hanya sai albarkacin annabi Muhammadu. Ai jama'a sun faɗa ko a nan duniya ba kuna faɗa ba? Wani sai da wani ai. To ba nan wallahi hatta lahira. Hatta lahira. Duk mutumin da a duniya ya yi arziki kowaye shi. Kowane irin arziki ne ka gan shi da shi alfarman annabi ne. Wane mutum? Annabi Adamu? A dalilin annabin ne ma tukun aka halicce shi. Annabi Shitu duk darajar da ya a duniya alfarman annabi Muhammadu ne. Annabi Anushu alfarman wannan annabi namu ne. Akanuku shine annabi Idrisu dan Yazara alfarman annabi Muhammadu ne. Annabi Nuhu wannan jirgin ruwan da kaga ba a nutsar da jirgin ruwan ba mutane suka nutse jirgin ya tsira, duk wanda suke cikin jirgin alfarman annabi Muhammadu ne. Annabi Ibrahim wutan nan da kaga bai tasirantu a tare da shi ba alfarman annabi ne. Annabi Musa dan Imrana daga ya tsallaka kogin nan lafiya ya wanye alfarman annabi ne. Annabi Isa alfarman annabi ne. Wayancan da muke baka labari kakanni ne na sama. Wayancan kakannin duka wanda suke nesa suka ci albarkacin annabi, kuma wayannan kakannin na kusa ba za su ci albarkacin annabi ba? Ai ba zai yoyi ba. Ai Allah ya tsara kayansa. In kana so a lahira Allah ya ji kanka, Allah ya mutunta ka, to ka girmama iyayen annabi. Allah ya a duniya, Allah duniya da lahira, Allah bai taɓa yin abu mai tsada irin annabi Muhammadu ba.
Duk wanda ka gani a duniya an yi ko waye yi, an yi ne albarkacin annabi, amma Allah ya yi annabi ne fa dan kansa. Allah ya ce annabi dan kaina na yi, kowa kuma ko gani alfarman annabi ne. To yanzu jama'ar manzon Allah, a duba a gani mu da muke zaune a nan yanzu, ni ba na muku karatu? Aina muku. To a dalili na da nake wannan karatun, muna wa iyayena addu'a. A dalilin karatun da muke, iyayenmu su yi ga aljanna, ko muna kyautata zato. Haka ne? To yaya iyayen annabi da annabi kuma? Yaya iyayen annabi kuma da annabi? Mutane ne ai ba san shi ba. Allah da ya ɗauki wannan haske ya ajiye a nan, ya ajiye a nan, malan suka rena annabi Muhammadu, suka ɗau cikin annabi, suka rena annabi, suka kula da annabi, mu muke samun albarkan annabi, kuma wanda suka rena za ka hanawa. Yau barin gaya ma, ba don Allah ya yi kama ya san da kai ma? Ina ruwan Allah da kai? Ga wanda ya ba renan annabi, ku kula min da annabi na, in Allah ya ɗau wannan hasken daga nan zai kai nan. Matar fa Salma ‘yar Amru, ka taɓa jin a nan duniya tun da ake gaya ma masu baiwa, ka taɓa jin wani mutum bishiya yana kiransa? Waliyan Allah 124,000, idan ka dunkule waliyan guri ɗaya, Salma ta fi su. ‘Yar Amru, ‘yar ƙabilan Nijariyawa, kuma a gaya mana waye ne wanda kaji yana tafiya dubi yana kiransa da baki. To ita ce Salma ‘yar Amru. Mutane ne ba ku san annabi ba. To saboda haka duk mutumin da yake so ya wanye da Allah lafiya, ka so abin da annabi Muhammad yake so. Wannan na duniya ne, idan mun je lahira, idan annabi ya fara ceto ba, har ‘yan jabu ma sai ya ceta. Farko idan annabi zai kama mutane ya sa su aljanna, wa zai fara ɗauka? Sai iyayensa. Bayansa kuma nan gaba inda rabonmu a biyo ta kanmu, mu masoyansa. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam muna gaya muku yi ba kwa ganin darajar iyayensa, ta yaya za ku yi daraja gurin Allah? Kai wai zan tambaye ka, ka san lahira? To yi lahira bakon gari ne, ba wanda ya san garin sai wanda ya je. Amma lahirawan sun san Muhammadar Rasulullah, sun san shi. Su lahirawan sun san annabi Muhammadu. Bari ka ji magaya ma, da Allah ya halicci mala'ika Maliku mai jiran gidan wuta. Mala'ikan aka kira wohi aka ce zo ka san wannan? Ya ce wannan shine annabi Muhammadu. Ka kirawo magoya bayan ka duk su san shi. Aka ta sake yansa ya zo ya san annabi, aka ce wannan ne annabi. Wayannan aka ce manzon Allah ga Maliku nan ana so ka san shi. Annabi ya ce to shikenan na san ka. Shi mai jiran gidan wutan yaron annabi Muhammadu ne a gurin. Mai jiran gidan aljanna aka kira wahi ya zo aka ce zo, ya zo aka ce ga gidan wanda kake jira, gidan nasa ne, jira aka baka. Aka ce da manzo Allah ga mai gadin gidan aljannan nan wanda yake ma gadin gidanka. Lirwani ya zo ya durgusa, annabi ya ce to shikenan na gane ka, sannu madalla. Wai so ake dai annabi ya sani, ka san kana aiki an kai ka wani gona, to sai alhaji mai gonan ya zo daga Abuja, sai aka ce alhaji zo ga mai gadin gonan nan naka, ya ce to na gode shikenan. Wannan aka yi wa Maliku, banda wannan ba wani abu. Shugaban mala'ikun gaba ɗaya na duk duniya shine Jibrilu, yaron annabi Muhammadu ne. To shi yasa da muka ga komai ma yaransa ne, mu muka riƙe ubangidan gaba ɗaya. Muka ce manzon Allah mu kai muka riƙe a lahira duk wannan tsananin Allah da ba za mu gani ba albarkacinsa. A lahira Allah yana tada mu inda an kama gurin annabi, ai nan gaba komai kuma ya zama sai labari. Sai labari. In kuna so ku yi daraja gun Allah, wannan iyayen nasa in muna magana kuna girmama su. Kar ku yi da wasa, ku yi da gaske. Abinda muka sani da kun sani, wallahi da san annabi ma sai kai kamar zaka so yi mana. Shi Allah madaukakin sarki, wannan annabi da kake gani, daren da aka yi tajalli aka yaye wa annabi 124,000 suka ga Allah, suna yan alan zarra, wanda ya fara cewa la ilaha illallah In ya faɗi la ilaha illallah ɗin, annaba su faɗa annabi Muhammadu ne. Yana ganin an yaye tajalli ya ce la ilaha illallah. Sai annabawa suka ɗauka daga bakin annabi su ma suna la ilaha illallah. Sai da aka faɗi wannan sau uku. Sai Allah ya ce da annabawa, ku ba ku iya ku girmama shi ba ne? Suka ce, ya Ubangiji, ya za mu ce? Ya ce, ba kwa ga ya girmama ni tun da ya ce la ilaha illallah, Allah ne ya buɗi baki ya ce ku ce Muhammadar Rasulullah. Allah ya ce ku faɗa, sannan annaba suka faɗa wani Muhammadar Rasulullahi Allah ne ya faɗa da kansa. To wannan annabi kana son sa, ana maganan iyayensa, ya kamata ka manta da iyayenka. Mu kula sosai, mu girmama iyayen manzon Allah. Ƙarshen zamani yasa nake mu karatu, duk wani wanda ya fito yaro fitsararre, yaran zamani kaga suna magana kan iyayen annabi, ƙarya suke yi. Ɗan koren Yahudu ne kowaye shi. Duk mutumin da kaga yana sukan iyayen annabi, ba ruwanka, ɗan koren Yahudu ne. Idan ya ce ba ba Yahude ba ne, ku ce in ji ni, ƙarya yake, ba Yahude ne. In ya yi sai ya zo mu zauna. Ƙarya kake, ba zai taɓa yoyuwa ba. Allah ne ya faɗa, allazi yareka hina taqum wa taqallubuka fi sajidina. Allazi yareka hina taqum wa taqallubuka fi sajidin. Allah ya ce daga annabi, annabi ya ce daga annabi sai annabi, daga annabi sai annabi, na fito ina annabi. Ya ce tun daga babana annabi Adamu har zuwa babana Abdullahi, ya ce Allah tsarkake ni yayi. To annabi ya faɗa haka akan iyayensa, ka zo za ka yi suka, sukan kanka zai komo. Ba karatu ba ne, duk yaran da kuka ga suka zauna a zamanance suna maganan da ba na yabo ba a zamanin annabi, suka a cikin ku suna magana ba yabo ba ga iyayen annabi, wallahi wallahi abin da suke faɗa ba ilimi ba ne. Kurin halaka ce dai, in Allah ya yi niyya zai sa ka a wuta, to sai ka je ka nemi aran ayana ka kawo gidanka, kuma ka kawo ka ajiye fetur galan ɗaya, ka buɗe bakin ka bari, kuma ka sa yara a ɗakin, kuma kana ɗakin kara. Kaga ko da an ƙona ka, kai ka jawo. To mu wannan abin da muke gaya muku, in dai kun zo kun ba mu ƙarfi da ƙarfe, in Allah ya da karkaran nan so muke muga kowa ya tsaya gaban annabi. Daga an nemi mutane mun je, duk abin da kai ba za a gani ba, annabi ya shafe. Ba wane mutum in gaji ana ganin laifi, ai ba game da babba ba ne. Idan aka ce ga wani nan, ai ba a ganin laifin, ai so yana rufe laifi, ko ba haka ba ne? Zama a tsakani da Allah fa, so yana rufe laifi. Ka kula da wannan sosai, kuma za mu kwatanta ma idan a gidanka ka kula ka gani kaɗan daga so. Mutum ne da uwar gidansa sai ya amarya, da kai amarya ka kashe kuɗi sosai, kuma kun yi gwagwarmaya da kai da mutane. Malam jiki magayi, jikinka ya ji sosai, da ƙyar aka kawo ta gidanka. Ka ga namiji a duniya hi uba mai yake so ne, ba ɗansa ba ne? Kurin da ta tayi ta falla ɗan kamari, wallahi sai ka ce yaron ne ba shi da gaskiya. Kaga wa kake so a duniya ba ɗanka ba? An ba da ɗanka kuma ka ce ɗan ne ba gaskiya, so ne. So ne, ai ba amarya ce ba ta yi laifin ba. Ba yadda ka yi a kurin zaman ka lafiya ne ka ce yaronka ya yi laifi. Yaronka ya yi laifi, haka za ka faɗa. Haka ne ko? To kuma sannan Allah cikin ikonsa, kana da wani abinka a gida, akwai kasan wanda Allah ya musu alaƙa da babur, ko wani babur ɗinsu ko wani menene, shikenan ka zo za ka tada babur ɗin za ka je gona. Da ka duba sai ka ga an buga tayan bayan kusa, ka tara yaran za ka zage su, waye muku wani? Aka ce amarya ta ce ni ne, sai ka ce ba ke bace, ƙyale ni, ba ke bace. Ita kana neman mai laifin, wai waye buga kaban babur nan kusa, sai ta ce ni ce, sai ka ka ce ba ke bace. To fa haka za in muna kaunan mu da annabi ya kai a lahira, wallahi sai mana haka. Kana son annabi Muhammad a lahira ka ga wahala, ai ba za ka gani ba. To yi ne yasa in mun ce za mu tsaya sallan namu ga wasu wasi.
Zakan namu ma wani da riya, wani gahi nan dai. Azumin nan ya zama yadda ya zama, muna samu muna kwatanta, mun gani mu bari, mun gani mu ɗauka. To wasu duk da ma ba su sani ba ake tafiyar da su tafiyar ruwa. To a lahira sai muka ga a aikin mu higa aljanna za mu ya wahala. To mun nemi san annabi mun riƙe, inda aikin mu ya gaza a cika mana da san annabi Muhammadu.
Gaskiya.
A cika mana shi. Ko a nan duniya da rayuwar da ake kenan.
Insha Allah.
Yi mana ba kwa gani 'yan siyasa idan da wanda suke so a nan garin naku mutum ɗaya tal ya bi dukkan ku daraja.
Allah fa. Gaskiya hakika.
Idan ya muku ba daidai ba, an je an kulle shi, an ɗaure shi a kansa ɗin, zai ga ciyaman ya zo garin nan.
Allah.
An kai holis sai ana kulle shi, sai a je a zauna, yaya a ce ranka ya daɗe, wannan mutumin naka fa a kanka fa sun yi faɗa da mutane ba, ya aka yi an kulle shi? Kuɗin difiyo zai waya ya ce aka yi ka kullewa ne? Ya to ai ranka dai kaji laifin da yana zuwa shi wanda kulle ɗin kuɗi ma za a bashi.
Gaskiya.
Ciyaman kuma zai fito da iya je gidanka, ya ka to ranka dai mu a kanka ba dole mu mari mutum ba a kanka. Muna tare da kai a ci ma mutunci, me amfanin mu? To duk garin wannan mutum ɗayan ya fi ku daraja.
Insha Allah.
Wannan fa a san wani ne wanda ma bai da amfani a lahira.
Allah.
Yaya idan muna son annabi muka je lahira?
Gaskiya.
Kana son annabin, sanka da annabi ya gaskata ka je lahira, wallahi ba wani ba mala'ike da zai iya riƙe ka ya barka, babu shi. Ga Rabi'atul Adawiya mun gani, Abdullahi dan Umar mun gani akan san annabi. Wanda suke son annabin, mala'ikun ma tsoron su suke je Allah. San ka da annabi ya gaskata har ka je lahira kana wani wahala. Abin da ake faɗa na hisabi, idan san ka da ya gaskata ranar lahira, wallahi ana baka ci da sha, za a gama hisabi. Can an jima sai a ce jama'a ku tayi, ina za a je? A ce ku tayi, za a shiga aljanna. Me aka yi? A ce ai an gama. To mu ba ce mana komai ba, sai a ce ai kuna da manya, kuna da shugaba a sama, kuna da Muhammadar Rasulullah, muna da Muhammadar Rasulullah. Ubangida wasa ne ba ka. To bari ku jin gaya muku, yau sai na wayar muku.